Masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa. A ci gaba da karatun wannan littafi da muke, muna nan cikin babu tayammum, babun da yake magana akan taimama. A ƙarƙashin wannan babi za mu shiga hadisi na 38. Hadisi na 38 shine an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma. An karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal. An karbo wannan hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Jabir dan Abdullahi ɗaya daga cikin sahabbai masu girma daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ma abubuwa sun faru dangane da shi abin da ya shahi Jabir. Jabir ne wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gan shi ya yi tagumi, ya ce mashi, Jabir, me yasa ka yi tagumi? Ya ce, ya Rasulallah, ga larura ta, babana ya rasu ya bar mana ƙannan 'yan mata ga sunan masu yawa. To shi yasa ya ce kuma ana bin mu bashi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, to kai da kake da Allah, ai ba kai ba abun tagumi ba ne. Da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara lallashin Jabir, ya ce mashi, ka san da wata magana, Allah bai taɓa magana da wani bayan ya mutu ba sai babanka. Babanka ya mutu, Allah madaukin sarki ya tada shi, ya ce tambayanni. Ya ce, Allah, ai an gama mini komi, me za ni tambaya? Ya ce, aka ka roƙe ni. Ya ce, me za ni roƙo kuma ga ni cikin ni'ima? Ya ce, ka roƙe ni. Sai ya ce, to ina roƙonka Allah, ka sake maida na duniya irin wanga kisa da aka mana a ƙara mana irin shi, don wanga na ji daɗin shi. To Allah ya ce, ban yi alƙawalin wanda ya mutu ya dawo ba, amma zan ba na bayanku labarin abin da ya faru da kai. Muharin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kenan. Sannan ya ce mu Jabir, Jabir, mu haɗu gonarku da masu bin ka bashi, ba kun bar gonar da ya bar muku gonar dabino ba? Ya ce eh. Duk masu bin ku bashi ka kirawo su. Aka haɗu gonar su Jabir, wasu ma yalla suna tsammani a yanka gonaki a basu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jabir, taka dabino kayan su zo. Ya taka dabino ya hau, ya ce girgizo. Jabir ya dinga girgizar dabino, dabino na zubowa, yana girgiza, dabino na zubowa, yana girgiza, yana zubowa. Dabino ya tari ƙasa ga nan. Ana nan sai ga masu bin bashi. Sai ya ce, to kowa ya ga abin da yake bin bashi a auna mishi dabino. Aka auna ma kowa bashin da yake bin baban Jabir. Kowa an biya kowa, eh an biya kowa, ga dabino nan zaba kuma. Sannan kuma aka daga sama kawo ba a girgizo ba. Baka ce to ku tai ka ci da kai da yan gidanku. Wannan duka da wannan sahabin ne wannan abin ya faru. To kaɗan daga cikin abubuwan da suke ciki kenan, yake ciki kenan, ko kuma suka shafe shi. To yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, utitu khamsan, an bani wasu abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a ba da su ga wani ɗai ba daga cikin annabawa kamin ni. Annabi ya ce kamun ni an bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani su ba cikin annabawa. Daga cikin abubuwan da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce, nusirtu birru'bi masirata shahrin, an taimake ni da ba da tsoro na tsawon tafiyar wata guda. Bari mu tai mu karanta abubuwan guda biyar sai mu koma mu ɗauke su da guda guda. Ya ce an taimake ni da tsoro tahiyar wata guda. Ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ya ce kuma an sanya mini ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama tsarki. Ya ce fa ayyuma rajulin, duk mutunan da min ummati daga cikin al'ummata a daraktu salatu, sallah ta riske shi, falyusalli, kawai yayi sallah, ba sai da masallaci ba sai da ruwa ba. Biyu kenan ko? Na uku sai ya ce wa uhillat liyal ganaim, kuma an halatta mini cin ganima. Ya ce wa lam takilla li ahadin qabli, ganima bata halatta ga wani ɗaya ba kamin ni. Kamun ni ba wani ba annaban da aka halatta mu cin ganima.
Nawa kenan? Sai ya ce wa u'titu shafa'a, uku kenan, wannan na huɗu kenan, kuma an bani ceto, wanda wannan ceton ba a ba wani daga cikin annabawa ba shi wannan ɓangaren sai ni. Sai ya ce wa kanan nabiyu, na biyar kuma annabi ya kasance yubu asu ila qaumihi khassa, an aiko shi ne kadai ga mutanen shi, banda su babu wasu. In aka ce tahi wurin mutanen gari kaza, to kawai banda yan waje kaza, banda yan waje kaza, banda yan waje kaza, wa'annan dai wurin ka aka aiko su. Sai ya ce wa bu'istu ila nasi kafa, ni kuma an aiko ni ga mutane baki ɗayansu. Ni na duniya ne baki ɗaya. Duk wani ba annabi akwai iya gungun da aka aiko shi, amma ni na duniya ne baki ɗaya. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Imam Bayhaqi ma ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana karantar da mu khususiyya ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda abubuwan da Annabi yake ɓanta da su wani ɓangare daga ciki ba duka ba, wanda babu wani daga cikin annabawa wanda aka ba su wa'innan abubuwan. Daga cikinsu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zano wa'innan abubuwa guda biyar. Ya ce an taimake ni da jin tsoro ko da tsoratarwa tafiyar wata guda. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tazarar tahiyar wata guda tsakanin shi da kafurai, kuma yayi nihin za su buga, za su kamsa da wannan kafuran, to tun da watan guda sun shiga tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ranar ta zo. Tun kamin a gamu da wata guda, to shikenan sun shiga tsoron shi kamin a haɗu. Wannan Allah ya taimaki manzon Allah da wannan. Saboda haka duk ran da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu kafirai sun ɗauko taka taka da shi za su kara da shi, to wata guda kamun a haɗu to sun shiga cikin tsoron shi, sun tsorata da shi. Babu wani ba annabe da aka ba wannan in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ba ta an gane. Na biyu, an sanya mini ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama tsarki a gare ni. Wannan kuma yana nuna cewa dukkanin sauran addinai wata ibada gare su wadda su sai a masallaci ko sai a wuraren bautarsu. Yanzu misali, Yahudawa suna zuwa coci-cocinsu ranar Asabar ko? Anya a addininsu akwai wani wurin da za su yin kambacin wannan in ba coci ba? Akwai? Babu. Nasara, Kirista kenan, suna zuwa cocinsu ranar Lahadi ko ba haka ba? Anya suna da wata rana ko suna da wani wuri wanda ake haɗuwa in ba coci ba? Suna da? To saɓanin musulmi kenan, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan da saura. Mu ko duk inda sallah ta kama za mu yi, ba sai masallaci ba. Wannan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada take banta da wannan. Ko akwai ruwa ko ba ruwa ko ba masallaci za mu yi sallah. Kenan in ba ruwa sai mu yi mi? Sai mu dahi ƙasa mu yi taimama. In ba masallaci sai mu yi mi? Sai mu yi sallah mu a wannan falfaje. Wannan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai aka ba wannan. Wannan khususiyya ce ta annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkanin saura sai an je can wurin bauta ake yin bautai. In ka yi ta a wurin a addinin nasu ma ba ta yi ba. Dole sai ka yi tanadin wurin inda za ku haɗu ku yi bautar taku. In an yi ta inda ba nan ba ta yi ba. Mu ko duk inda ta kama za mu yi. Na biyu kenan. Na uku shine an halatta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin ganima wanda ba a halatta ma wani annabi ba kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmai, musulmai suka yi nasara, suka kamo, suka samo ganima. Ai ganima ita ce wadda aka yi yaƙi aka kamo ga kafirai ko bayan an buga. Dan ganima kala biyu ce, akwai alfai'u, akwai alganima. Alfai'u ita ce wadda ba a yi yaƙin ba suka gudu suka bari.
Ita ma nau'i ne na ganima. Sannan akwai ganima wadda an kafsa ne, an buga, aka ciyo su kafuran ga kafuran. To sauran annabawa idan aka yi yaƙi aka samu ganima, zuwa ake a tare ta wuri guda, kowa ya tahe shi, wuta ta zo daga sama ta canye shi kenan a wace. Ba wanda ya isa ya ɗauki taro ciki, in ka ɗauki taro wuta ko ta zo ba ta ci. Ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari lokacin wani ba annabi, wato sai aka yi yaƙi aka samu ganima. Ashe wani mutum ya ɗauke wata zinariya ya ɓoye, da wuta ta sabko daga sama sai ta koma bata ci ba. Ah, me ya faru haka? Sai aka ce ma Annabi Musa, cikin mutanenka an yi gulul, an yi deturnama, an canye ganima, wani ya yi sata. To wane ne? Ba a san waye ba. Ya za a yi a gane? Sai aka ce to yanzu yadda za a yi, kawai za a ɗauki turup-turup na ainihin ƙabilu. Ina shugaban ƙabila kaza, zo ka yi mubaya'a. Idan ya zo ya yi mubaya'a, idan hannun shi ya ɗauke, sai a ce to ba ku ba ne, kai ta heka ba cikinka ba ne. Ina ƙabila kaza, kuma ku zo. Suna zauwa da guda guda da guda guda har waɗanda cikinsu aka yi abin, sai hannun shi ya ɗanɓare. Sai aka ce to ga cikin al'umma ka ne aka yi wannan sata, aka yi wannan laihin. To kuma ya za a gane waye cikin al'ummai? Sai a koma gida gida, fami fami, famin wane ku zo, fami su zo a yi mubaya'a. Duk wanda hannun shi ya liƙe, sai to kai cikin gidanku ne aka yi abin. To ku zo da guda guda, in kun zo da guda guda, wanda hannun shi to kai ne. A haka aka yi aka gano wani mutum ya yi sata, ya sace zinariya ta kai girman kan saniya. Ya ɗauke ta, aka amso ta, aka maida, ana maidawa wuta ta zo daga sama ta canye, shikenan kowa ya wace. A da haka ake yi, amma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce idan kuka yi yaƙi, idan kun samo ganima, to a zo a raba. A hidda khumusi, wannan falillahi walin rasuli ne, na manzon Allah ne, na Allah ne da manzon Allah khumusi, saura kuma a raba. Shugaba ya yi rabo daidai da yadda yake ganin rabon ya dace. Rabo kuma irin yadda shi shugaba ya ga ya dace yake yi, ba irin kaso ba yanda in an raba kai da kake nan yanzu aka yi shi wurinka za ka ci an yi zalunci. Shi dubawa yake daidai buƙata, daidai kuma matsayi. Wannan yana da matsayin da za a bashi miliyan 1, wannan matsayin nishi bai wuce jika 100 ba. Haka shugaba yake duba. Yakan duba wanda shi raunin imanin shi in ba wannan abun duniya yana ma iya yin ridda, sai a bashi da yawa. Sai a duba wani wanda imanin shi ya kai ko da wannan ko ba wannan shi zai tsaya saboda iman dan Allah yayi, sai a bashi kaɗan. Akan duba wanda kuma al'ummar shi ta yi buƙata kuma a bashi da yawa. Akan duba wanda buƙatar shi kuma ta zama ekara a bashi kaɗan. Alƙali shugaba haka yake rabo. Ba wai zai duba 'yan gidansu ba ne ya iba da yawa. Dan ya faru a zamanin Sayyidina Umar, an samu wannan gani mai aka zo rabo, sai aka raba, kowa aka bashi yadi yadi ne ma aka kalkasa aka kekketa aka ba da. Kawai kowa yadin shi bai isa shi riga, sai aka ga Sayyidina Umar da riga. Aka ce to aka yi kai shugaba kai ka samu kuma hada riga. Sai ce a ku kiro mun ɗana Abdullahi. Aka kiro Abdullahi, ya ne na samu riga? Ce wanda aka bani ne na baka nace kai riga. Ce to kun jin da to ta hito. Adalci irin na shugabanni kenan. To ita ganima al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce aka ba ita, ita ce aka halitta ma, amma sauran al'ummomi ba a halitta musu cin ganima ba. Ina ba ta an gane. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an bani ceto. Babu wani ba annabi wanda aka ba wannan ceton wanda hatta ulul azm da cikin manzanni ba su da ikon yin wannan ceton sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kowa san ulul azm, su nawa ne ulul azm? Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azm minar rusul ko wala tasta'jil lahum. Allah su wa'annan su nawa ne? Dawa dawa. Eh? Na farko dai akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wa? Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai wa? Annabi Musa, sai wa? Annabi Ibrahim, sai wa? Eh? A an gai Isa ai.
An to sai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ko ba haka bane? Wannan kuma akwai inda Qur'ani ya yi ishara a kansu, ko a cikin Suratu Shura ya zo da su. Shara'a lakum min ad-din ko ma wasa bihi, sai jero su, sai da kawo su. Haka ne ko? Wani wurin ma ya zo da su banda nan ɗin. To kaga wa'annan manzannin su kadai, su kansu ba a ba su wannan dama wannan ceton ba. Dukkanin al'umma za su taru ceto na a yi hisabi, ba wanda ya isa shi sai manzon Allah. Dan Allah zai ƙyale mutane hilin kiyama, ai buris da kowa, bala'i ya ishi mutane, ba wai magana su wai yan wuta ne ba ko a'a, ai hisabin ma mutum sai ina za ya shi kenan. Shi yasa aka dinga gungu gungu ana zuwa wurin annabawa. Mu wannan manyan annabawan kowa ya ce a'a, ina tunanin na samu wata matsala, ku yi gaba. Sai an zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ne sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan ceto ni na dama ta wace, dama ta wuce, dama ta wuce. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kanshi ya ce manzon Allah wannan matsayin ka roki Allah ya baka shi. Wa minan yake cewa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine maqaman mahmuda din. Shi yasa annabi ya ce duk wanda yake in ya ji kiran sallah yana karanta Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu, annabi ya ce hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Ceto na ya halatta gare shi ranar tashi alkiyama. Saboda wannan matsayin da ka roƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam alwasila wal fadila da maqaman mahmuda da Allah ya ce Allah zai tada shi, dan wannan matsayin shi kaɗai ne manzon Allah zai je ya yi sujada a gaban al'arshi, ya yabi Allah, ya kira da Allah da sunayen shi da siffofin shi, wanda shi ma ran nan ne kaɗai za a nakalta mai su ya faɗe su. Sai Allah ya ce mashi tashi, ya ce ishfa tushaffa, je ka nemi ceto an baka ceton. To wannan ceton shine manzon Allah yake cewa an bashi dukkan annabawa ba wanda aka bashi. To sannan sai na biyar, sai ya ce dukkan annabi an aiko shi ne keɓance ga wata al'umma, amma ni an aiko ni ne ga dukkanin al'ummar duniya. Kowane annabi an aiko shi ne wani ɓangare. Za a ce kai an tura ka wajen yi ƙasa kaza, ka ce al'umma kaza suna can, ka kira su zuwa ga bauta Allah, kai ma al'umma kaza, kai ma al'umma kaza, kai ma al'umma kaza. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka turo shi ga duniya baki ɗaya. Shi na duniya ne baki ɗaya tun daga zamanin shi har ƙarshen duniya, kuma da kowa da kowa. Shi yasa al'umman manzon Allah sai ta kasu kishi biyu, ko akwai ummatu da'awa, akwai ummatul ijaba, ko ba haka ba? Akwai al'umma wadda take ta da'awa, dukkan ana kiran kowa. Yanzu in ka ɗauki duk duniyar nan gaba ɗaya cikin al'umma ce ta da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga Amurka, Turai, abin nan Rasha, ko ina a duniya, China da wane, duk al'umma ce ta da'awa, ana kiran kowa zo ya musulunci. Amma wanda suka karɓa su ne al'umma wanda suka karɓa, wanda ba su karɓa ba dai ƙarƙashin al'umma shi suke, wanda ya yi kiran su zo su bauta ma Allah. Amma wanda ba su karɓa ba su kuma su suka zama kafirai, amma ƙarƙashin al'umman manzon Allah suke. To haka suke. Wannan shine. To wannan na daga cikin wato khususiyya guda biyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma khasa'is na manzon Allah sun takaitu ne a biyar? Ha? Sun takaitu a biyar? Su kenan khususiyar shi? Ko akwai wasu? Akwai wasu? Wa zai bani wani misali?
Aure na mata.
Aha.
An halatta mai auri mata sama da.
Shi kadai aka halatta ma ya wuce sama da mace huɗu. Shi kadai. Kai ba za ka ce ba ai sunna ce ta manzo Allah wuce huɗu, saboda ai annabi ya wuce ya bar tara, ni ma ya kamata in wannan sunna baka ciki kai. Wannan khususiyya ce, shi kadai ne. Wanda duk ya wuce huɗu to ya wuce tsarin addinin musulunci. Idan ya gaskata abin a kan cewa wurin shi addini ne to ya kafirta. To sai mi kuma akwai wata kususiye? An tsaya nan?
A ƙara malami, ƙara ƙoƙari, aika aika a ƙara. Akwai wata? To wace? Alƙur'ani. Kamar yaya? Ai ba shiga da aka ba littafi ba, sai dai ka kawo wata magana game da ƙur'anin.
Sai mukamin Mahmud.
Eh?
Sai mukamin Mahmud.
Makama Mahmuda. To khususiyya ce tashi, tunda ai magana ceton ce ita ta kawo makamin Mahmuda din. Ai wannan duka abu guda ne da ceton wannan. Ai makamin Mahmuda ɗin nan ne zai tsaya ya roki ceton, ya nemi ceton kuma a bashi. Ai kun gane, shi yasa ya ce ai an bashi ceto ba a ba sauran annaba ba.
Kamar jawami'ul kalim.
Jawami'ul kalim. To an bashi jawami'ul kalim. Ina son in kawo abin da malamai suka kawo wanda su ne gadan-gadan. Na'am.
Shi littafin da aka bashi Alƙur'ani, ai ba a ba wani littafi wani annabi ba irin littafin da aka bashi.
Eh. To ai su ma sauran annabawa littafai aka ba su. Ka fahimta, da wata magana ka kawo min daban da shi kenan zan yarda game da Ƙur'anin, da idan baka kawo magana daidai ba shi yasa. Ha? Bai kawo magana daidai ba ne shi yasa. Amma ina nazari ka gane akwai aure ba tare da waliyi ba tare da shaidu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan dama ko ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, ya ce mi kuma da kuɗi in arada nabi an yasankiha, sai ya ce mi kaga haka kalmar ma ta zo ko ta kususiye khalisatan laka, kai kadai, min dunil mu'minin. Idan mace ta zo ta kawo kanta tana son ka, in kana son ta kawai sai ka ce na arma, shikenan. Kai kuma ho kana da wannan damai? Ba wannan damai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Kuma an yi arman, an yi irin shi din ko ba a yi ba, wanda Allah ne ya ɗarma mai arman, babu waliyi, babu ma sadaki, babu shaidu. Yana na cikin Suratul Ahzab ko falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka ha ko zawwajnaka ha, Allah ce man arma muka ita, shikenan kawai sai kama mata ta, shikenan, ba wali, ba sadaki, ba shaidu. Amma baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya isa da wannan. Wannan khususiyya ce. Akwai wata ko babu? Akwai ko ba haka ba? Ha? Akwai khususiyya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shaidan bai taba misaltuwa da shi ba, bai taba ɗaukar siffar shi ba, ba iya ɗaukar siffar shi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kada yake banta da shi cikin annaba. Idan aka ce kususiyya, ba ana nufin kususiyya shi ba ta tsakanin shi da al'ummar shi ba, a'a, da annabawa. Ku fahimci yadda abin yake, ina ba ta an gane. Da annabawa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shaidan bai taɓa misaltuwa da shi ba. Yace fa inda shaytana la tamassalu bi, shaidan bai taɓa ɗaukar siffata ba. Shi yasa da yawa wannan yana ha'intar mutane ko yana yaudarar mutane, mutum ya ce ya mahalki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in aka ce tana yiwuwa ba annabin ba ne, sai ya ce a to ai Annabi ya ce shaidan bai misaltuwa da shi. Ba haka ne ba yadda matsalar take. Siffa irin ta manzon Allah shaidan bai taɓa yin ɗaukar ta ba. Amma ƙarya ta ya ce ni ne Muhammadu Rasulullah, wannan yana iya yi. Ai kun gane abin yadda yake. Yayi kama da manzon Allah bai isa ba, amma ya ce ni ne shi ko ba shi din ba ne, wannan yana iya yi. Wannan ai ba misaltuwa ba ne da shi. Ina fata an gane. To suna nan akwai kususiyatu wanda duka sun faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne yake iya yin wannan din, ba wanda aka halitta ma sai shi. Kuma in wani yayi ya saba ma Allah. To abin da za mu ɗauka na wannan hadisi na ainihin darasi, za mu ga cewa wannan hadisi yana karantar da mu fifikun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa, ta yadda Allah ya ba shi wasu abubuwa guda biyar a wannan hadisin wanda bai ba duka sauran annabawa ba.
Wannan kenan. Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu za a iya, idan Allah ya yi wata ni'ima ga bawa, zai iya ba da labarin wannan ni'ima, ya ce Allah ya muni baiwa kaza. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata baiwa da aka yi mishi wadda sauran annabawa ba a musu ita ba. Wannan ba matsala ba ce. Wannan kenan. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki ya keɓance mushi, ya keɓance shi da sauran annabawa, ko ibadar su da ta sauran wuraren ibadar shi da sauran annabawa. Saura duka sai sun samu wurin da za su yi ibada su shiga su yi, amma shi duk inda sallah ibada ta kama zai yi ibada shi. Saura sai sun samu ruwa sannan su samu su yi tsarki, amma shi ko babu ruwa to shi kenan za a samu, wato a samu akwai wurin da za a yi wanka. To kuma a nan da yake cewa duk namijin da sai aiki da kalmar wannan taglibul jinsi ne, kamar an rinjayar da jinsin maza ne akan jinsin mata. Ba ana nufin duk namijin da ya tashi zai yi sallah in ba ruwa to ya yi taimama ya yi sallah, ba ana nufin sai namiji ba. Ana nufin wanda an rinjayar da jinsin maza ne akan jinsin mata, amma duka ne da maza da mata, duk wanda ta tashi sallah babu ruwa to za ta iya taimama. Babu masallaci da za ta yi sallah ta gahili, babu matsala. Ba wai sai maza kaɗai ba. Dan nan ai kun ga ya amfani da kalmar namiji ko ba sai na maza ba. Allah samu dace. Wannan kaɗan daga cikin abin da shi wannan hadisi ya kumsa. Amma kuma ku sani malamai sun yi bayanin waɗannan khususiyat ɗin da yawa. Akwai wanda suka kawo khususiyoyi har guda 21 wanda manzon Allah yake banta da su. Akwai wanda suka gawo guda 17 wanda khususiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana nan a cikin al'udda na al-Imam San'ani, duka ya zo da shi. Allah samu dace. To wannan babi ya kare, za mu shiga sabon babi. Wannan sabon babi shine babul haid, babin da zai yi bayani akan haila. Jinin haila wani abu ne wanda yake banta da mata, mata ne suke yin shi, kuma Allah subhanahu wataala ya hukunta shi. Wannan yana daga cikin abun da haila kadai tana daga cikin abun da ya kamata ko ya dace ko ya wajabta mai hankali, cikakken hankali, ya yi tauhidi ya kadaita Allah. Dan kai Allah ya halice ka, ita Allah ya halice ta, amma sai ya muta halitta ta daban, kai kuma ya muka taka ta daban. Ya aka yi ku zo daidai ba? Wannan kadai yana daga cikin abin da zai sa bawa ya kadaita Ubangiji, ya san akwai Allah. Sai ya keɓanta mata da yin haila. Ita haila ana yin ta ne saboda jarabtan mahaifa, gwada mahaifa, a gwada mahaifa a gane tana ɗauke da wani abu ko ba ta ɗauke da komi. Haila ce wannan magwadin da Allah ya kaddar wannan. Ba dan haila ba kuma da za a yi takwan tsama cikin harka auratayya. Idan aka ce wata 3 ne idan mace, to shi kenan sai ya zamanto sai a yi wata 3 ba abin da aka gani. Ta yi wata 3 amma babu wani bambanci wanda za a ganewa. Idan aka ce a yi istibra'i, babu istibra'in, an yi armiya, za a yi a gane tana ɗauke da ciki ko ba ta ɗauke da ciki? Idan babu haila za a iya a gane? Ba za a iya a gane ba. Amma shi wannan jinin shi ke gwada babu komai cikin mahaifa. Saboda malamai sun ce asalin shi wannan jini wato abinci ne. Asalin wannan jini abinci ne na ɗan tayi da yake cikin ciki. Shi ne abincin da yake fara ci cikin cikin oshi. Wannan jinin shi ne lokacin da mace ta haihu sai ya canza, ya rikida, sai ya koma a canza shi da nono. Maimakon ya zamanto jini zai sha, sai koma kuma sai koma nono yake sha. Shi ne abin da malamai suka ce kenan. To shi ne aka keɓance mata da shi saboda a gwada mahaifin nan su a gani in ba su ɗauke da komi. In suna ɗauke da ciki za a gane ta yi wata 1, wata 2, wata 3 ba jini bai zo ba, yana nuna alama tana ɗauke da ciki. Idan ba ta ɗauke da ciki, da lokacin hailata ya yi sai a ga jini ya zo. Kuma ko ƙaƙa ya zo ba ya da adadi wurin ƙaramci.
Wurin karamci jinin haila bai da adadi, wurin yawa ne yake da adadi. Wurin yawa a duka rinjaye abin da malamai suka ce akan shi kwana 15 ne yake a cikin wata guda, ko ya zo jere ko ya zo ya yanke cikin wata guda dai, in dai bai wuce kwana 15 ba to shine wannan. Shine ya kamata kuma kowa ya sani, mata su sani. Idan jini ya zo yau ya ɗauke, sai jibi kuma ya sake dawowa, kuma ya ɗauke, sai bayan kwana 3 kuma ya sake dawowa, kuma ya ɗauke, sai bayan wasu kwana 3 ya sake dawowa. To ran da ya zo ran nan za ta lissafa. Ya zo yau ɗai kenan, jibi ya sake dawowa, sai ta ɗauko na jibi sai ta haɗa shi da na yau, biyu kenan. Bayan kwana 3 ya sake dawowa, sai ta ɗauko wancan na kwana 3 sai ta haɗa shi da wannan, uku kenan. In dai bai wuce kwana 15 cikin wata guda to shine babu matsala. Kuma mata dama na jinin haila sun kasu kamar kishi uku, kamar yanda mai ahalar ya kawo. Akwai wadda take mafariya ko mubtadi'a, akwai wadda take al'ada wadda ta mu'tada, wadda ita dama sababba ce, dama tana yi. Akwai wadda take alhamil, mai ɗauke da ciki. Da yawa ma har matan ba san cewa mace mai ciki ma tana haila ba, saboda abu ne nadiran, kaɗan cikin da yawa, raraman ne ake samun shi, kaɗan ne cikin da yawa ake samu. Amma mace mai ciki tana haila, ahalari ma ka karanta za ka gani haka ne, akwai shi ko? Ya ce walil hamili ba da salasata ashhurin, ya ce 15 yaumin, wa ba da sittata ashhurin, ya ce 20 yauman wa nahawu. Haka ya faɗi a cikin ahalari, ko ba haka ba ne? Mace mai ciki, na'am.
Kenan wannan kwanuka da ya kai su an zare su.
Alaikum. Wanda ta ƙetare ya ƙetare bai zo sai a zare su, wanda ya zo shi ake ɗaukowa sai a haɗa. Kuma mai ahalarin ma haka ya ce fa iza taqatta'a damu, ya ce laffaqat ayyamuhu, haka ya ce ko hatta takmula iddatuha ko adatuha, haka ya ce ay adataha. Yace idan jinin yana yayyankewa to za ta tattaro kwanukan da yake zawa har ta cika al'adarta. In kwana biyar biyar take yi, inda jere yake zawa sai dinga yankewa, da ya za ta ganewa yanzu yayyankewa ne, amma biyar din su ne, sai ta tsallace. To wannan shine abin da ake ce ma jinin al'ada ko jinin haila. Allah ya yi shi ne don a gwada mahaifin nan mata, da shi ne ake iya gane idda haɗar mace arme. Idan ta yi idda, ta yi jini uku, to an gane ba ta ɗauke da ciki, mahaifarta ba ta ɗauke da komi. Yanzu sai a ɗarma mata arme da wani namiji. Ina fata an gane. Na'am, wa alaikum salam.
Kuma da jini ya zo sai ya ɗauke, yayi kwana 2 baya zuwa.
Eh. Eh. Baya zuwa ba?
Za ta iya sallah a cikin wannan kwanaki?
To wannan da ya ɗauke sai ta yi wanka. Ai ka gane, in ya ɗauke sai ta yi wanka, in ya sake dawowa sai ta bar sallah. Kuma in ya ɗauke sai ta yi wanka, sai ta tattara kwanukan shi a cikin watan. Shi kenan kawai, in dai bai wuce kwana 15 ba, ba wani abun tsoro ciki da tashi hankali, shi dai ne a cikin wata guda. To wannan shi ne. Kun ga da yawa daga cikin mahatta matan ma ba su san cewa masu cikuna ma suna yin haila ba. Ya ce bayan kowane wata 3 mace tana yin haila, kuma tana yin kwana 15 tana yin ta. Shi yasa wani lokaci sai a ɗora cewa ko ciki ne ke mata zuba ko me, wani ba a iya gane. Haila ce bayan wata 6 kuma jini na iya zo mata. Ya ce tana iya kwana 20 yana zuba. Haka ya zo cikin ahalari. Kwana 20 bayan wata 6. Mu yanzu mata da sun ga wannan sai hankali ya tashi. Ko ba haka ba?
Abu ya abu ya ya
Saboda kwata-kwata hankali bai kawo ba akan cewa za a iya al'ada ana da ciki.
Abu ya zo da gardama kenan bai taso ba.
Eh, bai taso ba, babu wata gardama ciki. Ta amma da yake shi karatu ko an yi shi mafiya sai an fahimce shi. Ai mutane da yawa sun an karanta ahalari. Amma sai kaga wannan karatun shi ya gagara a fahimce shi. To wannan kenan. A ƙarƙashin wannan babi na haila shine malam ya kawo hadisi na 20 da 39, shine an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, anna Fatimata binta Abi Hubaishin, wata mata da ake ce ma Fatima diyar Abi Hubaish, Sa'alatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama faqalat, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ta ce, inni ustahadu, lalle ni ina istihada, fala atuhur, bana tsarkaka. Idan aka ce istihada, jini ne wanda na ciwo ne, na rashin lafiya ne, ba haila ba ne. Kenan ya wuce kwanukan shi, ya wuce kwana 15 a cikin wata. Ta ce fala atuhur, bani tsarkaka, kullun jini ne ke mana zuba. Ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, afa ada'u sala, shin ya Rasulullah in bar sallah? Tunda ni kullun jini ke zo mini, in bar sallah? Qala la, Annabi ya ce a'a, kakki bar sallah, amma ga hanyar da za a baki. Yace inna zalika irqun, wannan wata jijiya ce. Shi yasa wani wuri yake cewa rukhdatun min ash-shaytan, wannan jini na istihada zungura ce ta shedan. Shedan ne ke diba wata jijiya sai ya zungure ta, jijiya sai ta kace ta dinga ba da jini. Shi yasa ya ce ne inna zalika irqun, wata jijiya ce. Lakin ya ce sai dai ga matakin da zaki ɗauka, da'i salata qadar al-ayyami allati kunti tahidina fiha. Yace yanzu sai ki bar sallah gwargwadon ranakun da kika kasance kina haila a ciki. Da can da kina lafiya kwana nawa kike yi, kuma wani lokaci kike farawa? Ina fata an gane. Da kina lafiya kwana nawa kike yi, kuma wani lokaci kike fara? A da ina lafiya kwana 5 nake, kuma farkon wata nake. To ita yanzu ba ta lafiya, kullum ma jinin zawa yake. To da lokacin hailanta ya yi na da tana lafiya, to shikenan sai Annabi ya ce mata sai ta bar sallah. Shikenan sai ta bar sallah, ga jini na zo mata wannan lokacin sai ta bar sallah. In kwana 5 take sai ta yi kwananta 5 cif. Kaga ta yi gwargwado, tunda aka ce kaddara gwargwadon, kenan yanzu ai kaddarawa ne za a yi, tunda jinin ko don lokaci akwai shi. Kenan yanzu kaddarawa ne za ta yi. Dama kwana 5 take farkon wata, to da farkon wata ya kama sai ta bar sallah, sai ta yi wannan kwana 5. In kuma kwana 7 take tsakiyar wata, in wata ya kama sai ta yi kwananta 7 in ya tsakiya. In kuma ƙarshen wata take yin kwana 3, in aka zo ƙarshen wata shikenan kawai sai ta yi ta bar sallah kwana 3. Shi ne ai gwargwadon lokacin da tana lafiya da take yi. To shine sai ya ce sun magtasili wa salli, sannan sai ki yi wanka ki sallah. Wannan jini kuma saura yana nan. Ai kun gane yadda abin yake. Sauran jinin yana nan yana zuwa, amma ta ƙare gwargwadon ranakunta na haila wanda ta saba can da tana lafiya, sai ta yi wanka jinin bai yanke ba, ta ci gaba da sallah jinin bai yanke ba. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya sai ya ce walaisat bil haidati, wannan jini da kike gani na zuba ba haila ba ce. Don haila ba ta zuwa kullum dindindin dimin da'iman ko don lokaci lokaci gare ta, kwanuka gare ta, ba ta wuce wannan kwanukan. Sai ce fa'iza akabalatil haidatu, ya ce idan hailar ta gabato, faturki salata, sai ki bar sallah. Wani a ta ruwaya abin da lafazin da ya zo da shi kenan. Ya ce ba haila ba ce wannan jinin, idan haila ki ta gabato sai ki bar sallah. Kenan me yake nufi? Idan gwargwadon lokacin da kike haila ya zo a da sa da kina lafiya, to sai ki bar sallah. Fa iza zahaba qadaruha, idan gwargwadon kwanukanta ya suka wuce, fagsili anki dama wa salli, sai ki wanke jini ga jikinki sai ki sallah. Anan malamai suka ce a to da ya ce ta wanke jini amma bai ce ta yi wanka ba, kenan yanzu za ta yi tsarki ne ta wanke jini ta ci gaba da sallah koko? Wannan ana nufin ta yi wanka, ba ana nufin a'a ta je ta wanke jiki ba ta yi sallah. Musalli sai ki je ki sallah. To kun ga wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, haka al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nasa'i ma ya rawaito wannan hadisi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, Imam al-Baihaqi ma ya rawaito wannan hadisi. Wannan ruwaya ta biyu kuma ruwaya ce wadda ta tabbata daga Wato al-Imam Bukhari ya tabbatar da ita ma wannan ruwaya ta biyu. To kun ga matakin da aka ɗauka ma mata waɗanda suke da jinin istihada, ina fata an gane. Kenan yanzu idan mace tana da jini kuma jinin ya zama na rashin lafiya, ga matakin da za ta ɗauka. Kenan duk lokacin da ta zamanto ko da lokaci jini ke mata zuba, to yanzu sai ta ɗauki mataki, sai ta yi lissahi ita tanda da tana lafiya wani lokaci ne lokacin al'adarta, kuma kwanuka nawa take yi. Da lokacin ya yi kawai sai ta yanke sallah. Daga lokacin ya wuce ta tabbatar dama kwana kaza nake da an yi, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah tare da wannan jinin yana mata zuba. Zuwan jinin istihada baya hana sallah, jinin haila shi ke hana sallah. To shine a wannan hadisi za mu ɗauka darasi akan cewa kamar yadda malam ya kawo cewa alfarqu baina damil istihadati wa damil haid. Wannan shine bambanci tsakanin wato jinin ciwo shine istihada da jinin haila. Yace fadamul istihadati huwa al-mutbaq, wato shi jini na rashin lafiya jini ne wanda yake ta zuwa a al'adance wanda baya hana ibada. Yace amma damul haid, amma shi jini na haila falahu waqtun khas, shi yana da lokaci keɓantacce, saboda haka da lokacin shi yayi shikenan. Shi yasa mai ahalari ya ce walil mu'tadati adatuha, haka mai ahalari ya faɗi ko ya ce wadda take sababba kawai za ta bi al'adarta da ta saba yi. Dama kwana nawa kike yi, ta riga ta saba, duk in wata ya kama ne farkon wata take yin kwanukanta, shikenan ita ce al'adarta. A'a, tsakiyar wata da take shine al'adarta, ƙarshen wata ne take shine al'adarta, shikenan kawai.
Assalamu
Alaikum salam.
To nan an yi magana wato ta iya lokacin al'ada ta sani in ya zo sai ta ci gaba da sallah da kuma yanke.
Eh. Eh.
To ina magana mu'amala da mai gida?
Yawa, ya ce a nan an yi maganar idan lokacin ta yi na al'ada ta sai ta yanke, in lokacin ta ya wuce sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, jinin na zuwa. Sai ce to ina maganar mai gida yana iya zo mata, wannan halak malak mai gida zai iya zo mata, wannan jinin bai hana a sadu da ita. Dama jinin haila shi kadai da jinin biki yake hana a sadu da mace, amma istihada bai hanawa.
Dan shi lokacin, dan shi lokacin shi ɗaya da sallah da kuma rashin sallah.
Eh. Shikenan a nan ma malam ya ce daga cikin wato abin da za mu karanta a wannan hadisin shine anna damal istihadati la yamna'u min as-salati wa sa'iril ibadat. Shi jinin istihada baya hana sallah da sauran ibadoji. Idan aka kawo sauran ibadoji zaka tarar duka kwanciya ma da mai gida ibada ce ai, tana ciki, bai hana ba. Shine za mu ɗauka darasin da za mu ɗauka a wannan hadisi shine anna damal haidi, cewa jinin haila yamna'u min salat, yana hanawa daga yana hana sallah min ghairi qada'in laha, amma ba tare da an ramka wannan sallar ba. Yana hana sallah amma ba a ramka sallah. Duk sallar da mace ta sha wurin al'ada ba a ramka ta. Hakanan in ta sha ga jinin biki ba a ramkawa, hukuncin su guda ne. To shine sannan kuma ya ce ana listihadata, cewa shi jinin nan almustahadatu, ita wannan mace wadda take mai jinin rashin lafiya, allati ta'rifu qadar adataha, wadda take sanin gwargwadon adatu haidiha, wato al'adar haidata, tahbisuha, nan ne wadda hailata take nan take tsare ta. Kenan ta gane gwargwadon kwana nawa da take kowane wata kuma a wani lokaci take yi, to nan ne za su tsaida ta, su tsare ta daga dukkan aikin sallah da sauran ibadoji. Summa taktasilu ba'da inqida'iha, sannan sai ta yi wanka bayan yanke wa'annan kwanuka. Litaquma ayyama taharuha tahariha bil ibada, domin ta ci gaba da tsayar da ibada a cikin kwanukan da take tsarki. Kenan kwanukan da jinin a istihada yake zo mata kwanukan tsarki ne, kawai rashin lahiya ce take zo mata. Jinin istihada jini ne wanda yake da tsarki, ba jini ne na rashin tsarki ba. Me yasa rashin tsarki baya hana sallah, baya hana dukkanin sauran ibadoji? Ita kuma haila rashin tsarki ne yasa ake hana ibada sallah musamman.
To sannan kuma shi wannan wato wannan hadisi yana karantar da mu cewa shi jini, wannan jinin na haila, wato shi jini ne wanda yake najasa ne, dole sai an wanke shi. Eh, jini najasa ne, dole a wanke shi. Shi yasa annabi ce fagsili an kiddama, ki wanke jinin ga jikinki. Kenan ta yi wanka, di abin da jini ya taba a jikin shi shikenan ta wanke, saboda wannan jinin shi abin nan najasa ne. To sannan ita wannan hadisi yana karantar da mu akan cewa dole ne mata su san hukunce-hukuncen da ke akwai domin su kare kansu ko su kare lafiyar ibadarsu. Yanzu macen da bata yi karatu ba, Allah ya jarabce ta, ko in ce shaidan ya yaudare ta, bata yi karatu ba, idan wannan matsalar ta shigo ta, ya za a yi ta warware ta? Ita ba ta zuwa makaranta ba, ba ta san ba karatu ba, ba ruwanta da karatu. To idan wannan matsalar ta zo mata, ya za a yi ta warware ta? Kaga wannan hadisin na daga cikin abin da ke karantar da mu cewa wajibi ne mata su tashi nemi ilimi. Kai ɓangare biyu na ɓangare huɗu na ibada, ko bai zama ko ina mace ya kamata nemi ilimi, ɓangaren guda huɗu wajibinta ne mace ta san su. Dole ne ta san yadda za ta yi ibada, dole ta san yadda za ta zamantakewa da miji, dole ta san yadda za ta iya tsarkaka, ta san hukuncin jinin haila da jinin biki, dan maza ba su haila ba su biki. In ba dan karantarwa ba da ilimi ba, in namiji ya zo ga babin haila sai ya tsallace, ce ni na ni na ta. In ya zo ga babin biki sai ya tsallace ya gaba, ko ba haka ba ne? Babin suwa ne ne? Babin mata ne. To amma wai yanzu a zamanin nan wai inda aka waye aka ci gaba, za ka ga mutum yana ganin wai bai kamata mace ta yi karatu ba. Ka ga mutum har yana zargin mata wai suna karatu. Yanzu da Allah in ba da karatu ba wannan hukunci ana sanin shi, an san ma da shi. Shi ga nan ka zo ka ta dagwalgwama da kai da matarka ba ruwanka, haka kuka saba haka za ku yi. Mutum bai san cewa ba ita ibadan nan tushen ta tsarki ne. In babu tsarki babu ibadai. Ba ta san yadda za ta tsarkaka ba. Yanzu mai jinin nan na istihada, in babu karatu ya za a yi ta gane wannan? Yanzu wannan hadisin da ya karantar da mu wannan babin ko wannan ɓangaren, da Allah mace in ba ta da karatu za a yi ta warware makanta ga matsalai. In Allah ya jarabce ta da wannan jinin na istihada za a ta warware shi. Kai ma da kace ba sai ta karatun ba, warware matsalai. In ta faɗa cikin gidanka ya za ka warware ta? Ba ta warwaruwa. Kenan dole sai da karatu, dole sai da ilimi. Wannan ka'ida ne, sai da ilimi. Idan babu ilimi za a zamana ne a yi zaman jahilci, kuma ibada ba ta samu gindin zama ba. Don ibada babu tsarki babu gindin zama. Shi yasa malamai suka ce ka'ida ce dole din namiji ya tabbatar ya karantar da matar shi addini. Idan ba malami ne shi bai iya karantarwa, dole ya ɗauko mai karantar da ita a zo a karantar da ita gidan shi. Idan ba haka ba, suka ce dole ya bar ta je ta karanta, ta yi karatu. Idan ba haka ba, suka ce ko da izinin shi ko ba da izinin shi ba, kar ta yarda ta mutu jahila wurin neman bauta Allah. Amma ka diba ka gani yadda muke rayuwa. Kai dai kawai in dai ka zo kana kwanciya da mace kana jin daɗi shikenan, babu ruwanku da mata sai sun yi karatu ko sai sun yi kaza ko sun yi mana. A zamana haka nan ana ta jahilci, ana ta dagwalgwama. Addini ba yi da jahilci. Dole ne a yi karatu, kuma dole mata su yi karatu. Ba yanda za a yi wanda ke da babun kan shi kadai, shi kadai babun ya shafa, a ce wai shi ba sai ya yi karatu ba. Wannan ai tsabar rashin adalci ne. Babun su ne su kadai fa, su kadai abun ya shafa. Ba wanda ke al'ada sai mata, ba wanda ke jinin biki sai mata. To ba shi ya kai ba yanzu rashin jahilci ya kai ba. Ranar tare da kai muka je karatu aka yi tambaya, muka je kawai aka yi tambaya, mace ce ta ce wai ta haihu jini ya ɗauke kwana 5, ta ce ita ba yanda ba wanda zan sa ta yi wanka ta yi sallah sai ta yi kwanan ta 40. Yanzu dan Allah sai an aka zauna a haka za a yi ta mutuwa ne da jahilci. Kuma in an mutu da jahilci yanzu ba uzuri ba ne, tunda yanzu an ba da dama dole a ta yi karatu, kowa ya sani. Wai bayan ta haihuwa da kwana 5 aka ce mata sai kin yi wanka wancan kin yi sallah, ta ce ina dalili, sai ta yi kwana 40.
Kaga sai ta alakanta bikinta da jini da wankan ganyi. Alhali shi bikin da ake faɗi a shari'ance ba wanka ba ne na ganyi. Ba shine ake magana ba, ba wankan runhu ba ne ake magana da biki. Abin da ake nihi da biki annifas, jinin da ke hitawa. Wannan jinin shine ake ce ma biki. Annabi ya ce ta zamana ta yi kwana 40. In jini ya yi kwana 40 yana zuwa bayan haihuwarta, jinin biki ne, babu matsala. Ta yi zamanta, ba ta sallah, ba ta komi, mijinta ba zai zo mata ba. Amma da ana karatu ai da an gani ko cikin ahalari, idan jini ya yanke ko da ranar da ta haihu ne, dole ta yi sallah, ta yi wanka, ta yi sallah. Ɗazu-ɗazun nan kahin magariba matarka ta haihu, yanzu nan ana shirin isha'i jini ya ɗauke mata, za ta yi wanka ta yi sallar isha'i. Yanzu yanzu ga aka haihuwa an zo daga likita kenan, jini ya ɗauke, ta yi wanka ta yi sallar isha'i, ta ci gaba da sallarta. Wankan ganye shari'a ba ta kawo shi ba. Wannan abin da ya kawo shi al'ada ce ta kiwon lahiya ta wadda mutane suka, in ce tajruba ce aka gano cewa yana dawo da ƙarfin mace kuma yana ƙara mata lafiya, saboda ta ɗauki ciki, ɗauke cikin nan da ta yi, fitar ɗan nan da ya yi bayan ya zauna cikin cikinta wata 9, ta zub da jini, jikinta ya samu rauni, dole a ɗan galgasa shi don ya samu ya ɗan samu ƙarfi. Shi ne kawai aka yi. Amma yanzu ba gashi ba, wanzu ana hana su wankan ma, da an samu matsala sai a ce to wankan ma ka ayi, ba shi kenan ba. To wani ya isa ce ka ta yi wankan ɗauke jinin biki. To rishin karatu ne da yake jaza mana wannan matsalai. Idan mace ta haihu yau, in jini ya ɗauke yau, sai ta yi wanka, sai ta yi sallah. Mai ahalari ma ce ami ya ce igta salat wa sallat, cewa ya mijinta ma na iya zo mata. Wannan karatu yana cikin ahalari, wai ana ma iya kwana alman da ita. Ya ce walau fi yaumil, ko da radda aka haihu ne. To ka gani yanzu ba a karatu ba akwai matsala ba.
Shi wanka wannan na ruwan ko ɗaya ne da ruwa.
Eh. Eh, duk ɗaya ne wanda ake a sa cikin abin ga ko a yi rami a gasa mara lafiya da sauransu ko, to duk ɗaya ne da wankan runhu. Wanka ne na a gasa jiki ya samu ya dawo da ƙarfin shi, shi ne kawai bakinta kenan. Allah samu dace. Ina ganin lokaci ya za mu tsaya anan insha Allah. Wa alaikum salam.
Amma malam, zan mai da mu baya kaɗan.
Aha.
Maganar da aka yi ta al-mu'tadatu da
Ta?
Maganar da al-mu'tadatu hamila.
Eh. Eh.
Wannan hamilar hukuncin da ake yi zai tafi akan haka? Tana yi kuma tana da ciki amma kuma ta yi na to mutum zai haƙura da kusantar ta kuma za ta yi dangin.
Jinin al'ada ko? Eh. Yadda ka san al'ada ta ba ta ɗauke da ciki haka nan ne. Jini ne ya zo mata na haila tana ɗauke da ciki shikenan ba za ta yi sallah ba ko mijinta ba zai zo mata ba. Sai jini ya ɗauke ta yi wanka sannan ya je mata. Haka nan ne. Yadda ka san ba ta ɗauke da ciki haka nan ne in tana ɗauke da ciki ta yi. Wannan na ga muku ba cikin matan ma ba duka suka san cewa ba ana jinin ana al'ada ba fa.
Nan akwai matsala.
Saboda abu ne nadiran kaɗan da cikin da yawa ake samun shi. Na?
Nan mata ba ɗan magani kawai suke.
To ka gani ba san ma ana yi ba. Cewa aka yi mai ahalari ya ce in dai ta yi kwana in ta yi wata 6 mace tana iya kwana 20 tana jinin haila. Kaga ba duka aka karanta ba. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, kamar da aka ce mace mijinta ko ya koyar da ita ko ya ɗauko a koya mata ko ya ƙyale ta ta
Eh. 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 Eh.
Miji sai ya ce matarsa kar ta je makaranta.
Eh.
Sai ya ce in dai ta je makaranta ya sake ta, ita kuma sai ta tafi makaranta.
Eh. Eh.
Ya
To abin da yake wajibi a nan, ai shi yana da iyakar dokar shi. Bai shiga hurumin Allah dan yana armi. Yanzu yana arman mace yana da hurumin ya ce na ce kake sallah. Yana da wannan hurumin. Wannan ma fa an mana wata tambaya kwanakin bayan nan. Wai wata ce take tambaya ta a makaranta ma take cewa wai mijinta ya hana ta taramka azumin farilla. Ya ce wai ai shi ke da ikon ya ce ayi to ya hana. Na ce ƙarya yake yi, kayan Allah ne ba nashi ba ne. Bai isa ya hana ba. Azumin nafila aka ce mace ba ta da ikon yi sai da izinin miji, amma ba farilla ba. Ramkon sallah farilla ne, ramkon azumi farilla ne.
Maganar da wannan
Saboda haka kenan idan ya ce mata in kin tahi kan armanki sai ta tahi neman ilimi.
yau.
Ɗayan biyu ne. Ita dai wajibinta ne ta nemi ilimi, ta dangana da arman shi. Na farko kenan, tunda yana son ta mutu da jahila ta shiga wuta. Sai ta dangana da arman shi, ta nemi wanda zai karanta. To ka karantar da ni, ni ba zan karantar da ke ba. To ka ɗauko wanda zai karantar da ni, to ni ba zan ɗauko ba. To dole ka bar ni in ta yi karatu. In bai yarda ba, malamai sun ce a kashe arman. Saboda haka shi ya riga ma yanke makan shi hukunci. Sai ki ta yake makaranta, in ya so shi kenan ya ta ce ya nemi wadda su ta buke da buzuzun su jahilai. Ba shi kenan ba.
Magana da malamin da yake.
Ai shi a sharaɗi ne ta saku. Da ya ce in kin hita kan armanki, da ta fita arman ya mutu. Tunda shi nan ai magana armeci, ba magana wancan hukuncin na wajabci ba, amma abin da ya aikata haramun ne. Ba daidai ba ne, kuma ba a mai ɗa'a a wannan wurin.
Saki nawa?
Ɗaya ne. Ba a mai ɗa'a a wurin kwata-kwata, ya ce ya hana ta ta yi karatu, bai ɗauko mai karantar da ita, kuma ita ba ta yi karatu ba, kuma shi ba zai bari ta yi ba. Kwata-kwata ba a mai ɗa'a a wurin. A gwammace a rabu da arman da a zauna da shi. Bakinta kenan. Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ita mace wadda take iska, yanzu tunda tana yin sallah da tsarki, tana da akwai halaccin kenan za ta ɗauki littafi ta karanta.
Eh. Ai duk abin da ka sani na sauran ibada, in tana istihada za ta yi. Za ta iya ɗaukar Qur'ani a cikin tsarki take. Rishin lahiya ce kawai gare ta. Duk wanda istihada ce cikin tsarki take, rishin lahiya ce kadai gare ta. Allah samu dace. Abin da na karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yi mana, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Dukkanin fitintunu Allah ka mana maganin su baki ɗaya. Allah ka kare mu daga dukkanin bala'o'i da fitintunu baki ɗaya. Allah ka tabbatar mana da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya da wadata a cikin wannan ƙasa tamu da karkarar mu baki da sauran ƙasashen musulmi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.